Ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu? Wallahi tallahi muna kira ga Gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Kullum sai kashe mu ake yi, a kashe mana jami'ai, a kashe mana mutane, a kwashe mutanen mu shanu, sannan kuma a kwashe mutane a tafi da su daji. Sai sun yi wata nawa. Matar aure aka tafi da ta cikin daji, ƙattun banza, yara ƙanana sun ɗauke ta da bindiga sun tafi da ta cikin daji. Da yaro matashi ya gama makaranta ya dawo zai yi sabis, sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Haka ne za mu
Magana.
Suna ƙoƙarin suna shirya yadda za a yi su ƙara watsewa su tafi patrol zagaye cikin gari daidai kafin ƙarfe 11 har zuwa ƙarfe 11. A wannan lokacin suka kashe mutum ɗaya daga ciki, Mustapha Muhammad Baba, JTF member ne, sannan kuma constabulary ne ma na police, kuma yana son aikin nan, kuma yana tsare mutane. Suka zo suka shiga gida, suka fasa bango, suka shiga gida, suka ɗauki uwa da ɗanta ɗan shekara kusan 22, suka tafi da su cikin daji. A wannan lokacin da suka harbi jami'anmu, sun tafi da locally made rifles wanda muke amfani da su irin na gargajiya, sannan kuma sun ɗauki radio communication guda biyu sun tafi da shi. To tun da aka yi wannan abun, mun samu babban matsala da ƙalubale. Ni ɗin nan personally, ni na gaya ma commissioner internal security, na tura mai cikin daren nan around 4 a.m. muka yi communicating da shi, ya yi istidraji, ya kuma nuna cewa lalle lalle yana Gusau, amma zai dawo saboda ya zo ya yi ta'aziyya ya kuma fuskanci wannan abu. Amma da nake gaya maka wannan magana, har yanzu muka interview ɗin nan bai zo ba. Jiya muna cikin security meeting, ni ɗin nan na tura mai message, na ce mishi ko zai zo, tunda an gaya wa mutane ya zo ya rage mana raɗaɗi, ga wanda aka kashe jami'i ne, ya zo. Amma wannan mutumin ya karanta message ɗina bai ce komai ba. To gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Mun je har gwamnati, jama'an mu sun je gwamnati daga wannan yanki, wannan gefe, saboda duhu da muke da shi a wannan guri, domin shi mugu yana neman guri ne wanda yake duhu. Sai suka zo muka suka je suka same shi, suka zauna da shi, da bakin shi ya faɗa cewa gwamnati ba ta iya tsare mu ba, mu je mu tsare kanmu. Sannan kuma bayan ya faɗi wannan magana, wannan common security light wannan da muke nema a sa mana haske, ya gaya mana cewa ba za mu iya samun wannan abun ba. Me ya ba da? Ya ba da torchlight guda 10, wanda ko ni zan iya siyan torchlight guda 100, ba alfahari nake yi ba. Ya ba da radio communication guda huɗu. Kafin ya ba da radio communication ɗin, muna da radio communication, ba cewa muka yi mun raina ba. To amma abin da muka fi buƙata, muna bukatan kayan aiki. Mun yi wannan magana tun a wancan lokaci, lokacin da aka yi a Sabon Gero, ya zo har wannan gurin, amma kuma dukkan alƙawuran da ya yi babu abin da ya yi. Wannan bawan Allah da aka kashe shi, wannan jami'i namu, yanzu an kashe shi a banza kenan. Gwamnati ta wannan bata damu ko in kula, bata damu da wannan abu ba. Bai zo ba, bai aiko ba, babu sako, babu dan sako, babu ta'aziyya ko daga gwamnati. Ba mu ji wani magana ba da gurin gwamnati ba. Haka aka yi wancan, aka harbi wani, aka kashe wani jami'i a wancan gurin, wannan kurma din da kai in muka interview, in baka manta ba, idan za ka yi referring back to wancan interview. Aka harbi kuma jami'i, muka je har asibiti, asibitin nan su suka kashe kuɗin su, aka ce Barau Dikko ba su karɓe shi ba. Aka kuma ce ya ce zai ɗauki mataki, babu matakin da ya ɗauka, ba a je an taimaka musu ba, ba a ba su kuɗin asibiti ba. Yanzu shi ma wannan an kashe shi. Yanzu a haka mu da muke tsaron mutane, mu a haka za a dinga kashe mu a banza kenan. Iyalanmu kullum in za mu fita suna ɗarɗarɗarɗar, muna cewa kada ku damu, za mu je ne mu tsare jama'a. Ya fito ya bar iyalan shi, ya zo don ya tsare wasu iyalan wasu da nashi iyalan, amma yanzu haka sai aka mai da gawar shi gida. Aka kai asibiti, daga asibiti Barau Dikko, daga asibiti ya rasu, mun sun harbe shi a kai ne. Me gwamnati take so da mu? Me gwamnati take so mu yi musu? Mu fita mu je cikin dajin nan. Yes, confirm, mun kira jami'an tsaro, kuma ko da kira jami'an tsaro, gaskiya ba kira su cikin lokaci ba. Ni ne nan na kira kwamandan sojoji, na kira DPO. A take kwamandan sojoji ba a yi minti 5 bai zo, amma a lokacin sun riga sun tafi, domin ni kaina a daidai lokacin nake dawowa da abun ma ya riga ya faru, daidai lokacin nake dawowa. Saboda haka a wannan lokacin suka zo suka shiga cikin dajin nan da su da jami'anmu na JTF, amma mutanen nan sun riga sun yi nisa. Me ne ya kamata a yi mana? Wannan gadan haka ake zuwa ana wucewa, ana ɗiban mutane inda ka san ana ɗiban dabbobi, haka ake shigo mana unguwar nan ana ɗiban mana mutane. Yanzu wannan jami'in idan ya fito aiki, kullum ya fito aiki baya komawa cikin gidan shi sai da asuba saboda ya tsare mutane. Amma mu yanzu an zo an kashe mana shi, gwamnati ta yi biris da mu kamar ba ta san muna yi ba. Me ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu?
Wallahi tallahi muna kira ga gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ba mu da muke nan gurban gaba ɗaya Millennium City. Menene yayi mana? Menene yayi mana tun da muka zaɓe shi? Kullum sai kashe mu ake yi, a kashe mana jami'ai, a kashe mana mutane, a kwashe mutanen mu shanu, sannan kuma a kwashe mutane a tafi da su daji sai sun yi wata nawa. Wancan da aka tafi da su na kwanakin baya, gwamnati bata karɓo su ba. Su mutanen nan sai da suka biya kuɗin fansa. An san aka suka biya kuɗin fansa, an sanya aka suka samu wannan kuɗin suka biya. Mutumin nan ba shi ya karɓa ya gina gidansa, amma haka ya nemi kuɗi dole ya biya, saboda gwamnati ta yi biris da al'amarin. Kullum za mu je zai mana alƙawari, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana. Me ake so da mu? To gaskiya mun gaji, wallahi tallahi mun gaji. Na faɗa da babban murya, mun gaji. Jama'a Kyauta sun gaji, jama'a Millennium City sun gaji. A fito a yi mana maganin wannan abun. Wallahi tallahi idan ba haka ba, mu yanzu mu ba wanda muka sani sai gwamnati. A cikin daji na ina za mu je mu ga wayannan mutanen? Amma gwamnati ta san duk inda suke, ta san ta same su, amma an ƙi aka mana. Yanzu wayannan mutanen an san halin da suke ciki. Matar aure aka tafi da ta cikin daji, kattun banza, yara ƙanana sun ɗauke ta da bindiga sun tafi da ta cikin daji. Da yaro matashi ya gama makaranta ya dawo zai yi sabis, sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Haka ne za mu rayu.
To wannan dai saƙo ne zuwa ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna domin su san cewa har yanzu abin da ya shafi wani ɓarayi na wato cikin garin Kaduna ana wannan garkuwa da mutane. Allah ya sa gwamnati ta ji ta yi ƙoƙarin da za ta yi a magance wannan matsalar tsaro. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.